الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن خير الكلام كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Rayuwa dukkaninta lissafi ce kuma lokaci ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Huwallazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab. Ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Huwallazi ja'ala shamsa diya'an. Allah ta'ala shine wanda ya sanya rana ta zamo mai haske kuma haskenta yana da ɗumi. Shine ma'anan biya abdau, haske amma kuma mai ɗumi. Wal qamara nuran shine wanda ya sanya wata ya zamo mai haske amma haskensa yana da sanyi, shine ma'anan nur. Nur haske ne amma kuma akwai sanyi a cikin haskensa. Kenan rana tana da haske, wata yana da haske. Hasken rana yana da ɗumi, hasken wata yana da sanyi. Akwai kuma hikimar da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa rana ta zamo mai zafi, sannan kuma mai haske, sannan wata ya zamo mai haske kuma mai sanyi, kuma wannan ya bayyana a gan shi sosai da daddare, wannan ta bayyana sosai a ganta da rana. To ba haka kawai Allah ya wannan tsarin ba. Wa qaddarahu manazila, shi ya kaddara wannan ya zamo kowanne yana da masaukai, yana da manzila. Sai ce li ta'lamu adada sinina wal hisab, don ku san adadin shekaru, ku kuma san adadin wato kwanaki. Adada sinina wal hisab, ku san adadin lissafi. Wannan yasa masana suke cewa akwai abin da ake kira wato solar system, wato tsarin yadda rana take tafiya, yadda rana take tafiya da tsarin yadda kuma akwai asana alkamariya, akwai asana ashamsiya, wanda kowanne yana da tsarin yadda yake tafiya da bambance-bambancen lokutan da suke a tsakaninsu. Shekara takan ƙare ta hanyar lissafin wata 12. Kwanaki sukan ƙare ta hanyar lissafin kwana 354. Hakanan kowace rana tana da awa 24. Kowane awa ɗaya yana da sakan ko yana da minti 60. Kowane minti ɗaya yana da sakan 60. Daka lissafin rayuwa ta fara ne daga sakanni, sakan sakan wanda yake juyawa, wanda yake juyawa ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, shine in ya kai 60 sai a ce an yi minti ɗaya. Mintin nan in ya haɗu ya zama 60 sai a ce an yi awa ɗaya. Awan nan in ya haɗu guda 24 sai a ce an yi kwana ɗaya. Kwanan nan in ya zama guda bakwai sai a ce an yi mako ɗaya. Makon nan in ya ninku sau huɗu sai a ce an yi wata ɗaya. Watan nan in ya ninku sau 12 sai a ce an yi shekara ɗaya. Sai ka ji an ce yanzu nan mun fara da al-muharram, sai ka ji an ce kuma an zo zulqa'adati zulhijja, an zo zulhijja, an zo ƙarshen shekara. Wannan shekara can kuma in ta haɗu sai ka ji an ce mutum ya shekara 10, ya shekara 20, ya shekara 30, ya shekara 40, ya shekara 50, har ƙarshen rayuwarsa ta zo ya ƙare. Innal jadidaini idza mastawlaya ala jadidin adana ya hulil bila. Innal jadidaini, waɗannan wata da ranan da kullum kana ganin su sabo, to kuma suna kai komo akan sabon abu, sai kaga sun mai da shi tsoho. Da ba dan Allah subhanahu wata'ala ya sa mana lissafi ba, da ba za mu gane yadda za mu gudanar da rayuwarmu ba. Me yiwa a ce an haifi wannan, an haifi wancan, an haifi wancan. In aka zo aka same ka, yaushe aka haifi wancan? Sai dai ka ce tun ɗazu, wannan fa tun ɗazu, wannan fa yanzu.
Wannan fa kaza, saboda babu shekarun da zaka ce ya kwana ɗaya, ya kwana biyu. Ashe tsari Allah ya sa mana a rayuwarmu, da ya sa mana sakanni, ya sa mana awanni, ya sa mana kwanaki, ya sanya mana mako mako, ya sanya mana wata wata, ya sanya mana shekara shekara. Sannan waɗannan gabaki ɗayansu za a tambaye mu akan su ranar alkiyama. Ya kamata mutum ya san muhimmancin lokacinsa, ya san tsarin da zai masa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, la tazulu qadama abdin hatta yus'ala an arba'in. Kafar bawa ba za ta gushe ba a gaban Allah sai an masa tambaya huɗu. An ilmihi fima amila bihi. Sai an tambaye shi karatun da Allah ya baka na ilimi ne na zamani, na ilimi ne na addini, ko biyun duka Allah ya haɗa ma, kaɗan ne ko mai yawa, sai kawo Allah bayani yaya kai da wannan ilimin, kai aiki da shi ko baka yi aiki da shi ba, kai amfani da shi ko baka yi amfani da shi ba, wace hanya ka bi kai karatun, kuma da ka samu karatun mai kai da shi, ka karantar, ka wa'azantar, ka amfanar. Ilmun yuntafa'u bihi ba'da, ilmun yuntafa'u bihi. Ilimin addini shine mafi kyawun abin da ake amfanuwa da shi, domin shi yake nuna mutum sanin Allah, shi yake nuna mutum sanin bautar Allah, shi yake nuna mutum sanin manzon Allah, shi yake nuna mutum sanin halal da haram, da haƙƙinsa da haƙƙin wani a kansa, da haƙƙin mai haƙƙi a kansa, da shi kuma haƙƙin da yake da shi akan waninsa. Duk da ilimin addini ake sanin wannan. Da haka shine mafi alherin ilimi, mafi dacewa ilimi, mafi abin da ya kamata a ƙarar da rayuwa wajen neman sa. Da sauran ilimuka masu amfani wanda wasu in sun sani sun ɗauke ma wasu, ba dole ba ne ko ya zama likita, ko ya zama injiniya, ko ya zama wato ya karanta fanni kaza. Idza qama bihi al-ba'd saqata al-ithm wal haraj an al-baqin. Idan wasu suka tsaya suka yi wannan karatun, to sun ɗauke wa raguwar laifuffuka. A dai ce ba mu da likita, ba mu da injiniya, ba mu da masanin fanni kaza da kaza da kaza masu amfani wanda za su taimake mu a addinin mu ko su kyautata rayuwar mu. Wannan wajibi ne wani ɓangare na musulmi su karanto domin su cike mana waccan na ƙasa ɗin, su tauye su cike mana wancan gurbin, kuma kar su bari wata rana mu buƙaci wani fanni a ce a cikin musulmi ba wanda ya san wannan, sai mun tsallaka mun ɗauko wanda ba musulmi ba ya zo ya ga al'auranmu, ya ga gidajenmu, ya ga sirrinmu, ya ga rayuwarmu, sannan kuma baya ƙaunar mu, baya ƙaunar addininmu. Wannan rauni ne a ce musulmi ba su da wannan. Da haka wannan yana daga cikin abin da ake amfani da shi domin a wa mutum tambaya ko za a masa tambaya a kai ranar alkiyama. Sannan an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Sai an tambayi mutum ya kai ka tara dukiya, ya kai ka karar da ita. Saboda haka wani ya tara ta hanyar halal ya kashe ta hanyar halal, wani ya tara ta haram ya kashe ta haram, wani ya tara ta halal ya kashe ta haram, wani ya tara ta haram ya kashe ta halal. Kowa sai ya amsa tambayar, yadda ya tara tambaya ce, yadda ya kashe ma tambaya ce. Wa an umrihi fima afnahu. Sai an tambaye shi ya kai ka karar da rayuwarka, wai sakan sakan ɗinka da ya zama 60 minti ɗaya, mintinka da ya zama 60 awa ɗaya, awanka da ya zama 24 kwana ɗaya, kwananka da ya zama 7 mako ɗaya, makonka da ya zama 4 wata ɗaya, watanka da ya zama 12 shekara ɗaya, har kana cewa na gama da tsohuwar shekara na shiga sabuwar shekara. To me kai a tsohuwar shekara na daidai domin ka ƙara, me kai na kuskure a tsohuwar shekara domin ka rage, ka sake shiga sabon lissafi. Mutum ya wa kansa hisabi kafin a masa hisabi, ya wa kansa lissafi kafin a yi masa lissafi, ya gane shi waye kafin a gaya masa shi waye, ya san ina za shi, a ina yake, wa ya halicce shi, me yasa ya halicce shi, shi wane ne, a ina yake, ina za shi, me zai faru. Wannan ya kamata mutum ya ce wa kansa waɗannan tambayoyi, za su sa idan abin kirki yake yi sai ya ƙara, idan abin da yake ba na kirki ba ne sai ya rage. Domin kullum abin da ake so ga musulmi ya zama rayuwarsa ta gobe ta fi ta yau alkhairi, rayuwarsa ta yau ta fi ta jiya alkhairi. Ka dinga ƙara abin arziki, kana ƙara ibada, kana ƙara imani, kana rage saƙo. Wannan shine zai nuna rayuwarka tana da amfani, tana da alkhairi. Jiyanka tafi yau ɗinka tafi jiyanka, gobanka tafi yau ɗinka, kullum kana yin gaba a cikin alheri. Da wannan ne mutum zai amfana da shekarun da ya da rayuwar da ya ƙare. An umrihi fi ma afnahu. Ya kai ka ƙarar da rayuwarka, me kai da rayuwarka, wani amfani kai, sallah kai, ibada kai, bacci kai. Yanzu muka kasa rayuwarmu gabaki ɗayanta awa 24 da muke ƙarar da shi kullum. Idan mutum yana baccin awa 6, wanda 6 shine 1/4 na wuni guda. Idan mutum yana baccin awa 6 kullum, ya shekara ɗaya a haka, to fa ya sani ya yi baccin wata 3 a shekara.
Shekara guda uku, wata 3 gaba ɗaya bacci yayi. Sannan muka lura sallar da muke yi gaba ɗayanta ta farilla guda biyar ɗin nan ba fa ta wuce awa ɗaya. Azahar, la'asar, magariba, isha, asuba, ba sallar da ake yi wuce minti 15 ana yin ta. To muka haɗa gaba ɗaya sallar fa awa ɗaya kenan aka yi a cikin awa 24. In aka ɗauka fa ba za ka yi sallar kwana ɗaya ba fa, sai ka yi kwana 24 kana yin sallah. Sannan ne kwana ɗaya tak a cikin kwana 24 ka yi sallar kwana ɗaya, ka yi awa 23. To mu ɗauki awan bacci aƙalla awa 6. Ka yi a shekara ka yi wata 3, ka yi hirarka ta awa 6, ka yi wata 6 kenan ga baki ɗaya, ɗaya na bacci, ɗaya na hira. In muka ɗauko ragowar a kasuwanci, kana awa 6 a kasuwa, to shi kuma ka yi wata 3 kana kasuwanci. A wata 3 nan ne fa wanka kuma zai shigo, yanke farce zai shigo, cin abinci zai shigo, shan ruwa zai shigo, hira za ta shigo, zikiri zai shigo, salati zai shigo. Gaba ɗaya a wata 3 nan ne fa za a yi kokawar warware waɗancan abubuwa, in ma kana yin waɗannan abubuwa akan tsari. To kaga ashe kenan rayuwar mutum ita ce shi, lokacinsa shine shi, shine amfaninsa. Sannan za a tambaye shi yaya ya ƙarar da ƙuruciyarsa, ƙuruciyar da Allah ya baka, ƙarfin da Allah ya baka, samartakar da Allah ya baka, shin ilimi ka nema, shin ibada kai, shin sallah kai, shin azumi kai, shin karatu kai, hira kai, zaman banza kai, ko aikin banza kai, ko alheri kai, ko sharri kai, ko daidai kai, ko kuskure kai, duka dai sai mutum ya tsaya a gaban Allah ya amsa waɗannan tambayoyi. Za ki ta hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Kowa ya duba, ya wa kansa bincike, ya wa kansa lissafi, ya ga abubuwan da yake yi, ya duba aqidarsa ingantacciya ce, ya duba ibadarsa da hujja yake yi, ya duba halayensa masu kyau ne, ya duba mu'amalarsa da kansa. A babu mu'amala, mutanenmu suna da rauni ɓangaren mu'amala da kanka, mu'amala da ‘ya'yanka, mu'amala da matanka, mu'amala da maƙotanka, mu'amala da abokanka, mu'amalarka da maza ‘yan uwanka, mu'amalarka da mata naka da ba naka ba, mu'amalarka da wanda kuka haɗa addini, kuka haɗa yare, da mu'amalar wanda kun haɗa addini ba ku haɗa yare ba, da wanda kun haɗa yare ba ku haɗa addini ba, mu'amalarka da maƙocinka musulmi da maƙocinka wanda ba musulmi ba, mu'amalarka da maƙiyinka, mu'amalarka da masoyinka, mu'amalarka da mai baka, da mu'amalarka da wanda kake ba, mu'amalarka da mai kiranka da wanda kake kira, da mai amfaninka da wanda kake amfanarwa, duka sai ka duba ka ga alheri ne kai ga al'umma, rayuwarka alheri ne gare ka. Khairun nas anfa'uhum linnas, mafi alherin mutane shine wanda yake amfanar da mutane. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce igtanim khamsan qabla khamsin, kai ƙoƙari ka ci moriya abu biyar kafin abu biyar ya zo. Hayataka qabla mautika, ka mori rayuwarka kafin mutuwa. Wa ghinaka qabla faqarika, ka ci ƙoƙari ka ci wadatarka kafin ka zo ka rasa wadata. Wa sihhataka qabla maradika, ka more samartakarka, lafiyarka kafin wato abin nan. Wa shababaka qabla haramika, da kuma ka more wato abin da ya shafi ƙuruciyarka kafin a ce tsufa ya zo maka. Wa hayataka qabla mautika, ka more wa rayuwarka kafin mutuwa ta zo maka. Shi sa yake cewa Abdullahi dan Umar yake cewa idza asbahata fala tantazir al-masa, wa idza amsayta fala tantazir as-sabah, wa khudh min sihhatika limaradika wa min hayatika limautika. Saboda haka muna fata Allah ya sa mu aiwatar da rayuwarmu a farkon shekararmu da ƙarshenta, da farkon yininmu da ƙarshensa, da farkon satinmu da ƙarshensa, da farkon watanmu da ƙarshensa, da farkon shekararmu da ƙarshensa, da tsakiyarsa, da kullum. Allah ya sa alherinmu ya fi yawa akan sharrinmu. Allah kuma ya nuna mana abin da muke mai kyau mu ci gaba da ƙarawa, ya kuma nuna mana abin da muke na kuskure mu ci gaba da gyarawa, ya sa ƙarshen rayuwarmu ya fi kyau a bisa farkon, kuma ya sa mu cika da imani akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.